Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na uku, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya nemi wannan tawaga tasa su bashi wannan baiwa wadda ta gan shi, duk wanda ya amfani da fasaha wahainiya ya ɓoye kansa. Yana so ya ji labarinta da kuma yadda aka yi ta gan shi. Amma abin mamaki sai suka hana shi. Duk da cewa ita wannan baiwa tana daga cikin wanda suka fi kowa a ciki rashin kyan gani, kayanta a yage da sauransu, amma kuma duk da haka da Daniyanu, wato kamar shugaban tafiya kenan a yanzu yadda suke nuna, ya hana shi. Ko za ka iya buɗe fuskarka mu kalli juna? Daga inda na fito rashin tarbiyya ne ka rufe fuska a gaban manya. In ji Abdin yana magana kamar bai gane mace ce ba. Juwaira ta risina cikin girmamawa, ga dukkan alamu ta koyi ladabi a tsawon lokacin da ta yi tana yawo. Yawancin lokuta 'ya'yan sarakuna irinsu ba san yadda za su gaishe da wanda ba jinin sarauta ba. Kwamanda, ni ɗin mace ce wadda ta gamu da hatsari sanda tana yarinya. Tabbas ban rufe fuska saboda raini ba, to amma akwai tabo mai kauri a fuskata. Ba zan so kwamanda ya ganni a haka ba. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Sanda za su shigo, Juwaira ta gaya masa sunanta Haika. Sai dai sunan Haika zai iya zama mace ko namiji, kuma tana sane take yin muryar maza, sannan kuma ba ta da wani tabo a fuska. Hasali ma an yi ittifaƙi a gaba ɗayan wannan nahiya babu mace mai kyawunta. Wasu ma suna ganin samun irinta sai fa an kai ga daular Elvis wadda ke can bayan daular yamma. Abdin zai iya takura mata a daidai wajen ta buɗe fuska, amma hakan ba shi da amfani a yanzu. Sannan a hankali za a je lokacin da za ta buɗe fuskar da kanta. Duk da gimbiya ce, Juwaira ba ta da sauran guri a daular Shuren inda ta fito. Idan komai ya tafi daidai, nan gaba kaɗan Abdin yana so ya mayar da ita kwamandan rundunar da za ta kare garin baki ɗaya. To Allah ya kiyaye gaba, in ji Abdin. Ya ɗan kalli silken da ke rufe ƙirjinta da kuma doguwar rigar da ta rufe kowane guri a jikinta. Daniyanu ya yi sauri ya motsa gefe ya kare gimbiyar cikin dabara. Abdin kawai murmushi ya yi a zuci ya kuma ɗauke kai. Saurayin ɗan Fulani ya kwance Laruri ya kuma dawo da ita gefe. Alamun dai daga wannan lokaci, daga kuma wannan rana, Laruri ta dawo ƙarƙashin ikon Abdin. Bayan nan Abdin ya zaɓi namijin mai furfura da kuma macen da aka kira da Sanata. Sanata cikakkiyar mace ce wadda ta ma fi Laruri kyau. Sai da kuma ta yanke gashin kanta ta mayar da shi gajere kamar na maza. Ya zaɓe ta ne kurum saboda Laruri. Tun da zai kula cewa ita kaɗai ce take tsayawa a kusa da Laruri. Duk sauran nesa suke yi da ita, kamar suna tsoron kada ta shafa musu wani abu. Idan hasashensa daidai ne, to akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin matan biyu. Shi kuma namijin zai yi amfani wajen aikin ƙarfi irin wanda mata ba za su iya ba. Ku je can ku jira ni, Abdin ya nuna musu ƙofar ɗakinsa. Bayan sun tafi, ya juyo wajen Daniyanu. Yanzu me kake so ka yi da ragowar bayan nan tara? Ka san dai ba za ka iya sayar da su ba a yanzu. Sun ga komai a garin nan kuma sun ji me muke cewa. Daniyanu ya sosa ƙeya. Ranka ya daɗe, a gaskiya ban yi tunani akan haka ba, amma duk abin da ka ce zan yi. Daniyanu da tawagarsa sun shigo garin ne da niyyar neman kayan ganima. Ba su yi zaton samun sinadarin ki ba, balle ma su zauna, duk da cewa Abdin ya gaya musu akwai sinadarin. Saboda haka dai ba su yi shirin zama ba.
Dole za su buƙaci lokaci kafin su gama tsara abin da za su yi da dukiyarsu da rayuwarsu nan gaba. Amma abin da ba sani ba shine Abdin ya tsara musu komai tun kafin ma ya yanke shawarar gayyato su. Me zai hana ku bawa garin Abd su? Za su iya shara da wanki da dafa abinci. Za su zama ma'aikatan garin nan. A maimakon haka, duk lokacin da wa'adin aikinku ya cika za ku tafi, ni zan ba ku wasu bayin ko kuma kuɗi a madadinsu. A take a wajen suka amince. Bayan da suka zo da su gaba ɗaya suka koma ƙarƙashin garin Abd. Akwai gida daga zarar ka shiga garin wanda daga inda suke suna hango shi. Ƙarami ne kuma yana da kusanci da ƙofar garin. Abdin ya ba su aron wannan gida su zauna. Abu na gaba shine batun abinci da girki da wanki da shara. Daniyani ya bugi ƙirji cikin alfahari. Kada ka damu da wannan, kwamanda. Dattijon ya tako gaba da jakkunkunan tsafi guda uku ya juya abin da ke cikinsa a gaban Abdin. Akwai daskararren nama an yanka da kuma banƙararriyar saniya sama da guda bakwai. Ga kayan abinci da na haɗa wuta. Akwai kuma kayan shimfiɗa da na sawa. Yawanci kayan ma sabbi ne. A cewar Daniyanu, bayan kasuwancin bayi suna cinikin kayan sawa da kayan gida. Kai a taƙaice ma dai babu abin da ba sa siyarwa inda akwai riba a ciki. Ba ƙarya yi ba, to amma suna cinikin ne ba fa don riba ba sai don ɓadda kama. A bisa ƙiyasin da Abdin ya yi, Gimbiya Juwaira ta ɗebi dukiya mara iyaka a sanda za ta gudu daga daular Shuɗan. Kuma a hankali zai sa ta fito da dukiyar. Domin kuwa da dukiyar ya shirya gina nasa garin. Abdin yana da ayar 7,000 da 'yan kwabbai a ƙugunsa a ɗaure, saboda haka ya amfani da kuɗin ya sayi kayan shimfiɗa da na sawa kala shida, biyu na mata, ragowar na maza. Zai canza bayansa kaya sannan shi ma ya canza. Kayan abinci kuma ya karɓa bashi. Duk da Abdin ya dage sai ya bashi kyauta. Wancan gidan ya zama na girki. Abdin ya nuna gida a kusa da gidan da ya bawa Abdin da ya bawa bayin. Wannan gidaje biyu suna da kariya, ba za su ɓace ba, kuma ƙofar Echigan ba ta bayyana a kusa da su. Saboda haka dai babu wani hatsari da zai iya samun bayin marasa izza. Aka zaɓi bayi huɗu wanda suka ƙware a girki aka kai su gida, sannan aka saka mutum ɗaya ya yi gadinsu. Ragowar bayin su kuma aikinsu wanki da shara da kuma aiki. Amma dai daga yau an kwance su an kuma daina kiransu da bayi. Su ma ma'aikatan garin Abd ne kamar kowa. Duk da ƙoƙarin Abdin na taƙaita komai, domin da ya samu ya yi sauri ya koma ya ci gaba da al'amuransa na ƙarin izza. Amma sai da wannan shirye-shirye suka ɗauki kusan kwana guda. A halin yanzu yana ɗakinsa a zaune. A gabansa Laruri ce a durƙushe tana jiran umarni. Sai kuma dattijon mai furfura wanda Abdin ya gano sunansa Somal, da kuma macen mai gashin maza mai suna Sanata. Labarinsu iri ɗaya ne, an kamo su daga daular Dikan bayan daular Biyakis ta ci galaba a kan daular. Dama dai haka tsarin yake, idan aka ci galaba a kan daular ku, dukkanin wanda aka kama za a mayar da shi bawa. Wacce kaɗai a cikinsu take da labari mai ban al'ajabi ita ce Laruri. Laruri ba daga daular Dikan ta zo ba, kuma sunan da iyayenta suka saka mata shine Laruri. Abdin ya sallami Somal da Sanata. Bayan sun fita, ya juya ya fuskanci Laruri cikin rashin fahimta. Wai Laruri ko Larura? Laruri, kwamanda. Budurwar ta ba shi amsa. Abdin ya ajiye zuciya. Ko kin san me hakan yake nufi da yaren Juyat? An ce min yana nufin matsala. Muryar ta ƙasa-ƙasa, kamar tana tsoron kada ta ɓata masa rai. Abdin ya sosa goshi cikin takaici, bai san wani rashin adalci ba ne.
Zai saka iyaye su saka wa ‘'yarsu suna Laruri. Ko da ma sun tsane ta, to ai ba za su yi haka ba. Ina ma laifin wani ɗan sunan wanda bai kai wannan ba. Kuma kika ce ba kya son na canza miki suna? In ji Abdin. Sun fara magana da ita akan suna kan hanyar ta zuwa ɗakin ɗazu. Laruri ta gyaɗa kai. Idan kwamanda ba zai damu ba, ina son na mutunta iyayena da sunan da suka saka min. Yana so ya gaya mata duk iyayen da za su saka mata wannan suna, in dai sun san ma'anarsa, to ba san ta suke ba. Amma dai kawai ya danne zuciyarsa ya bazanta, tunda tana son abinta, baya buƙatar ya ɓata yawunsa a kai. A lokacin sai ya ji motsi a bayan ƙofar ɗakin. Ya yi tunanin sanata ce ta laɓe don ta ji me za su yi, saboda haka ya buɗe yanayin izzarsa don ya tabbatar. Akwai yiwuwar yana da buƙatar ya yi wa yarinyar ladabi. Sai dai ba jimawa ya haɗe gida cikin rashin fahimta. Ya kalli saitin ƙofa ya ce, "Ko za ki iya fitowa fili?" Aka ɗan yi shiru kafin bayan wani lokaci Gimbiya Juwaira ta shigo ɗakin. Har yanzu fuskar budurwa a rufe take, amma yana ganin fararen idanunta. Suka ɗan yi kallon kallo kafin ta juya ta nufi hanyar fita ba ma tare da ta ce masa komai ba. Har ta kusa zuwa bakin ƙofa ta ƙara juyowa. A wannan karon ba shi ta kalla ba, Laruri ta kalla. Wani abu mai kama da tsoro ya gilma a idonta tsawon rabin daƙiƙa kafin ya ɓace. Ta ƙara kallonsa tsawon rabin daƙiƙa kafin ta fice da sauri. Duk da ta yi ƙoƙarin ɓoyewa, amma Abdin ya ga duk abin da ya faru tsakaninta da Laruri. Ya juyo wajen baiwar, a yanzu dai budurwa tana durƙushe da kai a sunkuye. Ko ɗan yatsa ka sa mata a baki ba za ta tauna ba. Amma kuma me yasa gimbiya guda ta yi mata kallon tsoro? Kuma me yasa kawai gimbiyar ta shigo ɗakin kuma ta fita ba ma tare da ta ce komai ba? Kallon da ta yi masa akwai ayar tambaya a ciki, to amma bai gane me take nufi ba. A iyakacin binciken da ya yi a kanta, Juwaira mace ce mai yawan girmama kai, har ma wasu suna cewa babu gimbiyar da ta kai ta girman kai a faɗin wannan nahiya. Babu yadda za a yi ta zo ɗakinsa da kanta babu wani ƙwaƙƙwaran dalili. Hasali ma hakan bai dace da ɗabi'ar sarautarsu ba. Ya juyo wajen Laruri, wataƙila bayanin da yake nema yana bakinta. Ko za ki gaya min alaƙarki da ita? Babu komai kwamanda. Abdin ya yi murmushi. Wannan irin ƙaryar yara ce idan ka kama su suna aikata laifi. Ya ɓata rai ya ƙara tambaya. Ba halin mutumin kirki ba ne ƙarya. Me zai hana ba za ki gaya min gaskiya ba? Idan abin da zan iya gyarawa ne sai na gyara. Wani abu a ransa yana gaya masa matsala fa daga Laruri take. To amma kuma ya kasa gane yadda wannan budurwar mai yawan ladabi da tsoro da ke gabansa za ta iya yin wani abu da zai tsorata Juwaira. Laruri ta yi shiru tana kallon ƙasa ba ta ce komai ba. Abdin ya ƙara tambaya, amma duk da haka a banza, kamar ma ba ta jinsa. A lokacin sai abubuwa da yawa suka fara juya a kansa. Ya san komai ciki da waje a kan tawagar Gimbiya Juwaira. Kusan za ka iya cewa a yanzu haka ya yi shekaru 4 yana bin su, kuma ya san su tun ma kafin lokaci. To amma bai taɓa ganin Laruri ba sai a wannan rana. Sai dai hakan ba abin mamaki ba ne tunda baiwa ce, su kuma bayi siya ake yi a siyar. Kuma tabbas wata 3 ma da suka wuce ba sa tare da wannan baiwa mai suna Laruri. Shin me ya faru a ɗan wannan tsukin na wata 3 wanda har ya sa Gimbiya za ta yi wa wannan budurwa mai suna Laruri kallo na tsoro? Bayan ɗan tunani ya ture abin daga ransa, Kuma me ya haɗa su? Akwai yiwuwar iyakacin tsakaninsu ne. A hankali zai ji komai. Amma dai akwai abu guda ɗaya da yake son ya ji ya kuma tabbatar. Da gaske ke mayya ce? Cikin budurwar ya ƙara yin sanyi. Idanunta suka fara cikowa da ƙwalla. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, sun ce ni mayya ce. Abdin ya fashe da dariya. Shikenan matsalarki, to ki kwantar da hankalinki. Maita ba gaskiya ba ce. Laruri ta haɗe gira cikin rashin fahimta. Shin yana nufin bai damu da kasancewarta mayya ba kenan? Ba na son na ƙara jin wannan kalma. Duk wanda ya ƙara kiranki da mayya a garin nan, ni da kaina zan yi masa hukunci. Yanzu ina so ki gaya min yadda aka yi kika ganni ɗazu. Na yi amfani da fasaha wahainiya na ɓace, amma kin iya gani na duk da cewa ba ki da izza, kuma sauran ma'abota izza da ke wajen ba su ganni ba. Laruri ta ɗan yi shiru kafin ta ce, ina ganin abubuwa tun sanda nake ƙarama. Abdin ya rintse ido, abubuwa kuma kamar me da me kenan? Sai dai kafin ya kai ga tambayar ta a lokacin, sai kawai budurwar ta fashe da kuka. Ga ƙarancin shekaru, ga kaya a yayyage, ga hawaye suna kwaranya a kan kyakkyawar fuskarta. Abdin ya matsa kusa ya ɗora hannu a kan kafaɗarta cikin lallashi. Idan ba kya son zancen, ba sai kin yi shi yanzu ba. Wataƙila ko gobe ko kuma ma kowane lokaci da kika ji za ki iya yi, sai mu ci gaba. Ko? Budurwar ta goge hawayen ta kuma ɗago kai suka haɗa ido. Tunda na fito, babu wanda ya nuna min ƙauna kamar ka. Kai kaɗai ka ce kana so na. Abdin ya zare ido. Wataƙila fa yarinyar ta yi masa mummunar fahimta. Ko kaɗan shi bai ce yana son ta ba. Wataƙila ya faɗa, amma fa ba haka yake nufi ba. Kawai yana nufin yana so a siyan masa da ita. A ba haka nake nufi ba. Ni ma ina son ka. Budurwar ta katse shi. Saboda haka zan baka dama ka zaɓi hanyar da za ka mutu. Na yi maka alƙawarin duk hanyar da ka zaɓa ta haka zan kashe ka. Babu ragi babu daɗi. Abdin ya ji sautin kalaman, to amma sun ɗauki lokaci kafin su shiga kansa ya fahimce su. Ya kalle ta yana haɗe gira. Har yanzu hawaye ne a idonta, kuma tana nan a kalar tausayinta bata canza ba. Ya ɗauki hannu daga kafaɗarta sannan ya matsa nesa da ita. A lokaci guda ya fara juya izzarsa a ɓoye. Ina so ki yi bayanin furcinki, hukuncinki zai zama daidai da furcinki. Budurwar ta ɓata rai, hawayen suka daina zuba daga idanunta. Girarta ta haɗe guri guda sannan fuskarta ta canja. Ta canja baki ɗaya a lokaci guda. Wani yanayi na baƙar izza ya fara fita daga jikinta. Idanunta suka koma jajaye baki ɗayansu. Kai ka ce wata wuta ce take ci a cikin idanun. Na daɗe da yanke shawarar kashe ka, amma saboda tausayi da ka nuna min na baka zaɓi. Ka yi sani cewa ban kasance mai yawan maimaita magana ba. Kana da daƙiƙa 10. Muryar budurwar ta canza a lokaci guda. Saɓanin murya mai sanyi da rauni, a yanzu muryarta ta daskare ta cika da duhu.
A nan zamu dasa aya wannan karatu na littafin Magaji, na littafin Kurkukun Lokaci. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada da manta, a karatu na baya mun tsaya inda al'amura suka juye ko kaɗan ba kamar yadda Abdin ya tunani ba. Ya ga baiwa guda ɗaya wadda ta bashi mamaki saboda ta ga cikin fasaharsa a yayin da wasu ba su gani ba. Nan kuma wannan mace wadda take baiwa ba ta da izza, amma kuma ta yi abin da wanda suke da izza ma sun kasa yi. Saboda haka dai Abdin ya dage ya karɓe ta daga hannun su Daniyani, duk ko da nuna da suka yi ba sa so su bashi ita. A halin yanzu suna cikin ɗaki suna kuma tattauna, yana so ya ji labarinta da kuma yadda aka yi ta gan shi. A ba haka nake nufi ba. Ni ma ina son ka, ta katse shi. Saboda haka zan baka zaɓi, ka zaɓi hanyar da za ka mutu. Na yi maka alƙawarin duk hanyar da ka zaɓa ta haka zan kashe ka. Babu ragi babu daɗi. Ya ji sautin kalaman, amma sun ɗauki lokaci kafin su shiga kansa ya fahimce su. Ya kalle ta yana haɗe gira. Har yanzu hawaye ne a idanunta, kuma tana nan a kalar tausayinta bata canza ba. Ya ɗauki hannu daga kafaɗarta, sannan ya matsa baya nesa da ita. Lokaci guda ya fara juya izzarsa a ɓoye. Ina so ki yi bayanin furcinki, hukuncinki zai zama daidai da furcinki. Budurwar ta ɓata rai, hawayen suka daina zuba daga idanunta. Girarta ta haɗe guri guda, sannan fuskarta ta canza, ta canza masa baki ɗaya a lokaci guda. Wani yanayin baƙar izza ya fara fita daga jikinta, idanunta suka koma jajaye wuluk, kai ka ce balbalin wuta ne yake tashi a cikin kanta. Na daɗe da yanke shawarar kashe ka, amma saboda tausayi da ka nuna min, na baka zaɓi. Ka yi sani cewa ban kasance mai son maimaita magana ba. Kana da daƙiƙa 10. Muryar budurwar ta canza a lokaci guda. Saɓanin murya mai sanyi da rauni, a yanzu muryar ta daskare ta cika da duhu. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Babu taushi a tattare da ita ko kaɗan. Sautin muryar kaɗai ya sa gashin jikin Abdin ya mimmiƙe. Duk ma wani abu da yake tunani a kan Laruri a 'yan mintuna da suka wuce, a yanzu ba haka abin yake ba. Shi yasa Gimbiya Juwaira ta leƙo ɗakin kenan, zuwa ta yi ta ankarar da shi. Kuma shi ya sa Daniyani ya dage akan ba za su ba shi ita ba. Abdin ya ɗan ja numfashi. Idan na ce ban yi mamaki ba, ƙarya nake. Kin yi ƙoƙari da kika iya yaudarar idanuna, sai dai sa'arki ta zo ƙarshe a nan. Ko? Budurwar ta karkata kai cikin wani abu mai kama da tsokana. Za ka rantse ba ita ce ta ɗazu ba. Zallar yaudara da munafunci. Sunana Laruri Nanata. A ƙabilata, alhaki ne wata rai ta kashe wata ba tare da ta bayyana mata sunanta ba. Bata tambayi sunansa ba, kuma bata ba shi lokacin yin tunani ba. A take ta jefa masa wani abu dogo wanda ya bayyana a hannunta a daidai lokacin da za ta yi jifa. Kai ka ce wata jaka ce ta tsafi a hannunta wadda ba a iya ganinta. Abdin ya janyo madubi daga jakarsa ya kuma jefa sama. Madubin ɗan ƙarami ne wanda bai fi faɗin rabin kamun hannun jariri ba, amma ko da ya bar hannunsa ya sama sai madubin ya fara buɗewa. Cikin rabin rabin daƙiƙa madubin ya zama ƙatoton bango ya kuma kare shi. Haske ya fara fita daga cikin madubin, kai ka ce yana yi wa wannan abu da yake tunkaro shi barazana. Dogon abin da matar ta jefo, wanda a da ya yi kama da igiya, ya juye ya zama maciji.
Macijin ya haɗu da madubin suka yi bindiga. A lokaci guda hannun Abdin na dama ya yi bindiga ya gutsire daga jikinsa. Wannan shi ne abin da zai faru ga masu girman kai, in ji Laruri ta kaɗa kafaɗa. Saboda tausayi ta ba wa mutumin dama ya zaɓi yadda ƙarshensa zai kasance. Amma ya nuna mata rashin ladabi irin na bani Adama. Na tuna yanzu. Abdin ya nuna ta da ragowa hannunsa guda ɗaya na hagu. Ba wannan ne karo na farko ko na biyu da ya rasa hannayensa ba. Kai, za ma ka iya cewa Abdin ya fa saba da zafin. Ƙabilan Nanata, ke ‘yar ƙabilan Nanata ce, shi yasa ake kiranki da mayya. Laruri ta yi murmushi. Wataƙila sanin hakan ya taimake ka a lahira. Kamar tana yi masa gatse, ta jefa masa macizai uku a lokaci guda. Ko kaɗan babu alamun wajen da take fitowa da macizan. Da farko, madubinsa da macijin Laruri sun haɗu in sun kuma kashe juna. Amma kuma a ƙarshe hannunsa wanda ba ma ya kusa da wajen da nakiyar ta tashi, shi ma ya yi nakiya ya gutsire. Da hannun da ya gutsire ya taɓa matar ɗazu lokacin da yake lallashinta. Saboda haka yana iya yin hasashen abin da ya faru. Ya fito da madubi uku ya jefa sama. Kowane madubi ya buɗe kamar yadda na ɗazu ya buɗe ya kuma fara fitar da haske. Ba jimawa maduban suka tare macizan. Duk ukun suka bindiga. Sannan bayan sun yi bindiga kowanne a cikinsu ya marmashe ya ɓace. Sai da kuma kamar ɗazu sassan jikinsa su ma ba a ba su ba a take. Kai ka ce su ne ma abin ya faru a kansu. Suka yi bindiga suka yi nakiya sannan kuma suka gutsire. Ƙafafuwansa biyu dama da hagu da ragowar hannunsa ɗaya na hagu suka fice daga jikinsa. Gaba ɗayan daɓen da ke ɗakin ya malale da jini. Laruri tana tsaye tana kallonsa yana kakari. Ita kuma tana tsaye haka ta ɗaga kai cikin girman kai. Kai ka ce wannan wani abu ne wanda dama ta riga ta gama sanin zai faru ko ma ta ga faruwarsa. Ta ɗan ja numfashi ta girgiza kai. Har yanzu ina kan bakana. Za ka iya zaɓa hanyar da za ka mutu. A lokacin da na taɓa ki, a lokacin kika saka min dafi. Haka ne? In ji Abdin. Da ƙyar yake magana saboda jini da yake ɗibansa. Amma har yanzu babu tsoro ko kaɗan a idanunsa. Kai ka ce dukkanin abubuwan nan ba fa jikinsa ba ne yake gutsurewa kuma ba jininsa ba ne yake malala. Kai idan baka lura ba sai ka ce ma shi ne a sama ita ce a ƙasa. Maimakon ta ba shi amsa sai kawai ta canza zancen. Kada ka damu, ko a lahira za ka yi alfahari da mutuwa a hannun Nanata. Hasken jajayen idanun matar su ne abu na ƙarshe da yake iya tunawa. Wannan ne lokaci na farko da ya mutu tun bayan shigowa wannan daula. Kuma ya mutu a hannun wadda bai taɓa zato ko tsammani ba. A lokaci na gaba da Abdin ya buɗe ido, yana cikin daji a tsaye. Allon tsarin ruhinsa yana haske yana kuma bayyana masa abin da ya rasa a yayin wannan fafatawa da ta gabata. Ka mutu a hannun abokan gaba, in ji allon tsarin ruhin a rubuce. Ka kuma rasa izza shekara 3.5. Abdin ya matse fuska. Yawanci idan ya mutu baya rasa sama da shekara 2, duk kuwa da irin mutuwar da ya yi.
Amma a yanzu ya rasa shekara 3.5. Hakan yana nuna ƙarfin fasahar da aka yi amfani da ita wajen kashe shi. Inda Allah ya taimake shi, gab da zai samar da garin, ya riga ya ƙulle kansa a cikin kurkukun lokaci da irin irate ɗin da ya jefa kafin ya samar da garin. Ko sau nawa za a kashe shi, kuma ko a ina ne, in dai yana da isasshiyar izza a jikinsa, zai dawo cikin wannan daji da ransa da lafiyarsa. Wannan fasaha mai suna kurkukun lokaci ita ce ta saka duk da irin hatsarin da ya shiga a baya, har yanzu yake da sauran rai a jikinsa. To amma kuma fasahar ita ce take cinye masa izza, ita ce ta hana shi yin sama ya samu babbar izza, kuma kullum yake yawo yana tararrabin mutuwa. Za ka iya cewa wani yanayi ne mai tsananin damuwa Abdin yake ciki, gaba kura baya siyaki. Idan ba shi da wannan fasahar, to da tuni ya daɗe a lahira. To amma kuma samun fasahar shi ne ya hana shi zama babban ma'aboci izza, wani abu wanda ya daɗe yana buri a rayuwarsa, kuma samun fasahar da kasancewarta a tattare da shi shi ne abin da ya sa kullum yake yawo yana tararrabin mutuwa. A daidai wannan lokaci wata baiwa ta faɗo masa a rai. Fuskar wannan baiwa ta faɗo masa, Laruri. Ya dartse haƙora kamar yana tauna sunan da haƙoransa. Ya lissafa komai daki-daki tun daga farko har zuwa sanda zai samu shekarun izza 1000, shi ma ya zama cikakken babban ma'aboci izza matakin sammai. A ƙa'ida ba zai mutu ba har zuwa lokaci. Waye zai yi tunanin baiwa guda ɗaya tak wadda ma bai taɓa gani ba, bai taɓa jin ta ba, za ta wargatsa masa lissafi? Ƙabilar Nanata tsohuwar ƙabila ce, babu wanda ya san daɗewarsu. Ita kaɗai ce ƙabilar da Abdin ya sani wadda ba sa shiga harkokin siyasar duniya. A kullum za ka samu ana gogayya tsakanin makarantun izza da sarakunan dauloli da kuma malaman addini. Dukkan manyan ƙabilu za ka samu suna ƙarƙashin wannan ɓangarori uku, amma fa ban da ƙabilar Nanata. Saboda haka abubuwa kaɗan aka sani akan wannan ƙabila. Tunda dai a duk sanda aka ga mutum da baƙuwar fasaha ko kuma sihiri da ba a taɓa gani ba ko kuma ba a saba gani ba, abu ne sananne kuma abu ne da aka saba yi a iya ƙala wannan mutum sharrin maita. Saboda hakan ba abin mamaki ba ne don an kira Laruri da mayya saboda yanayin idanunta da kuma maybe wasu abubuwa na daga fasaharta da aka gani. Duk yadda aka yi, a yaren Nanata sunan Laruri baya nufin matsala, shi yasa take son sunanta. Domin dai daga ɗan abin da ya sani, ƙabilar Nanata ba yaren Jiyad suke ba, su ma suna da nasu yaren da nasu harshen wanda ba ma sa so sauran mutanen duniya su sani. Har ma wani ya taɓa bayyana masa cewa yaren ƙabilar yana da alaƙa da yanayin sarrafa ɗalasmai. Ko haka ne ko ba haka ba ne, wannan bai shafi Abdin ba yanzu. Kai, wataƙila ma sunan Laruri hakan yake nufi a yaren nasu. Abdin fa ba shi da masaniya a kai kuma bai dami ya sani ba. Muhimmin abin shi ne yaya zai kawar da Laruri. Dukkan shirinsa na neman izza a yanzu yana da alaƙa da tawagar Gimbiya Juwaira, tawagar da suka gudo daga daular Shuren. Su kaɗai ne suke da kuɗi da izza da kuma ikon da yake buƙata ya cimma burinsa. Dole ba zai canza shiri saboda mutum ɗaya ba tak. Laruri ta shiga tawagar ne a cikin wata 3 da suka wuce.
Bai san me cikakkiyar alaƙar da ke tsakaninsu ba. Amma dai daga kallon tsoro da Juwaira ta yi mata da kuma yadda Daniyani ya yi ƙoƙarin raba shi da ita, yana ganin alaƙar ba mai kyau ba ce, ko kuma dai ba ta da zurfi. Ta haka ko da ma ya kashe ta, yana ganin alaƙarsu ba za ta taɓa ba. Wataƙila ma ya samu ya ceto su daga koma wane sharri take ƙulla musu. To amma duk ma'aboci izzar da zai iya juya tawagar Juwaira ba fa ƙarami ba ne. Abdin ya san su kuma ya san ƙarfin izzarsu. Idan Laruri ba ta da ƙarfin izza sosai, ba fa za ta iya kusantarsu ba. Ya ɗan yi tunani na ɗan lokaci kafin dai ya miƙe ya nufi tsakiyar daji. Ya zana irin hatimin da ya zana a jiya, sannan ya jira garin ya bayyana. Kafin ya shiga garin ya ƙara zaro irin hatimin da ya amfani da shi jiya, ya kuma tura izza ciki ya samar da hazo sak irin na jiya wanda ya rufe garin. Abin da kawai yake buƙata ya kiyaye shi ne ya tabbatar Laruri ba ta taɓa shi ba, zai samu dama ya kawar da ita. Kamar a baya kafin su zo, Abdin ya samar da shekarun izza, sannan da lokaci ya yi ya fito waje ya hau kan katangar ya jira su. A wannan karan ma a ɓoye yake da fasahar wahainiya, amma Laruri tana kallonsa ƙuri kamar ɓera. Kwatsam sai ya tuno hawayenta da kuma yadda ta yi masa kalar tausayi a jiya. A take zuciyarsa ta fara tafasa, ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya diran mata. To amma yin hakan ba zai ba shi izza ba. Kullum duk abin da zai yi yana lissafawa ya ga izza nawa zai samu. Misali, idan ya yi haƙuri ya buɗe musu suka shigo garin, zai samu kyautar izza. Ba za ta kai shekaru 11 da ya samu a farko ba. To amma kuma dai ta fi babu. Dole ya danne zuciyarsa ya ɗauke ido daga kan yarinya. Suka ɗan yi kai komo da tawagar, suka ɗan yi kai komo da tawagar kamar yadda suka yi a jiya kafin ya buɗe musu su shigo. Suna shigowa ya samu ya ƙulle ƙofar a take. Allon tsara ruhinsa ya bayyana masa cewa ya samu nasarar abin da yake nema. Ka gayyato mutane cikin daula, ka samu kyautar izza shekara 2. A wancan karan ya samu shekaru har 11, amma wannan karan shekaru 2 ya samu. Haka tsarin garin yake, a duk lokacin da ya maimaita wani abu zai samu izzar, ba wai ba zai samu ba, to amma za ta ragu. Abdin ya kalli Laruri da matan da ke gefenta da kuma sanata wadda ta fi kusa da ita. A lokacin sai wata dabara ta faɗo masa. Me zai hana ba zai sa a kora su waje ba? Sai dai da sauri ya watsar da wannan shawara. Da farko yana buƙatar Laruri a kusa da shi domin ya ga ma me take ƙullawa. Na biyu kuma sun riga sun ga garin. Barinsu su tafi zai janyo hankalin mutane kansa, abin da yake gudu. Kuma idan fasahar Laruri tana aiki ne akan duk wanda ya taɓa ta, to fa akwai yiwuwar tuni ta gama taɓa kowa a tawagar. Idan ya nuna ya gano ta, za ta iya kashe kowa a gurin. Ko da shi ya tsira da kansa, tunda ba ta taɓa shi ba, to fa ta ɓata masa shiri. A taƙaice dai wannan matar ta zama masa ƙarfen ƙafa. Ba na son ganin bayi a nan, ya nuna bayan yana yamutse fuska. A saka su a wancan gidan a kulle su, sannan mutum biyu daga cikinku su yi gadon su, kada na ƙara ganin su a waje ba tare da izini na ba. Wannan ita ce dokarsa ta farko. Sai dai har sun juya za su tafi, sai ya tuna cewa ƙulle Laruri fa ba shi da amfani. Da irin fasaharta, ƙulle ta ɓata lokaci ne, gwanda ya bar ta a kusa inda zai dinga ganinta. Duk abin da za ta aikata ya zama a kan idonsa. Ya ɗaga masa hannu, ku dakata. Dama farko da ya samu zai kashe ta, amma kafin nan dole yana buƙatar ya yi bincike ya gano alaƙar Laruri da tawagar Juwaira.
Ta haka ne kaɗai zai kawar da duk wata matsala da za ta iya taɓa masa shirinsa na neman izza. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na Kurkukun Lokaci, karatu na 5. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.